Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta kammala zaɓen fitar da gwani a wasu jihohin ƙasar da ya gudana a ranar Alhamis, yayin da a waɗansu jihohi aka amince da 'yan takarar kujerun gwamnonin ba tare da hamayya ba, waɗansu jihohin kuwa ana ta kai ruwa rana. Kama daga Kano zuwa Sokoto, Jigawa, Kebbi har zuwa Rivers da Gombe. Manyan sauye-sauye da matsayar shugabannin jam'iyyar sun nuna halin da APC za ta tinkari babban zaɓen da ke tafe. Alal misali, jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta tabbatar da Gwamna Ahmad Aliyu a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2027. Jam'iyyar ta ce dukkanin gundumomi 244 sun mara masa baya bisa yadda yake gudanar da mulki da kuma haɗin kan da ya samar a jihar. A ɓangaren jihar Kano, jam'iyyar APC ta amince da Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna tilo na jam'iyyar domin zaɓen 2027 ba tare da hamayya ba. Shugabannin jam'iyyar sun bayyana cewa an cimma matsayar ce saboda gamsuwa da shugabancinsa da kuma ƙoƙarinsa wajen haɗa kan jam'iyyar a jihar Kano. Yayin da a ɓangaren jihar Gombe, jam'iyyar APC ta tabbatar da Jamilu Isyaku Gwamna a matsayin wanda ya lashe zaɓen fitar da gwani a jihar. A jihar Rivers kuwa, rikicin siyasa ya ɗauki sabon salo yayin da wani na kusa da ministan Abuja Nyesom Wike, wato Kingsley Chinda, ya zama ɗan takarar gwamna na APC a jihar bayan janyewar Gwamna Siminalayi Fubara daga takara. Nasarar tasa ta ƙara ɗaukar hankalin masu bibiyar siyasar jihar. A ɓangaren jihar Jigawa, APC ta tabbatar da Umar Namadi Ɗanmodi a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen 2027 ba tare da hamayya ba. Jam'iyyar ta bayyana cewa matakin ya nuna cikakken haɗin kai da goyon bayan da gwamnan ke samu daga shugabanni da membobin APC a jihar. Yayin da a jihar Neja, jam'iyyar APC ta bayyana Umaru Bago a matsayin ɗan takarar gwamna ba tare da wata hamayya ba domin zaɓen 2027. A jihar Kebbi kuwa, jam'iyyar APC ta amince da Nasir Idris a matsayin ɗan takarar gwamna domin wa'adi na biyu ba gogayya a APC. Wakilan jam'iyyar da shugabanni sun bayyana cewa sun gamsu da jagorancinsa da ayyukan da gwamnatinsa ke aiwatarwa a faɗin jihar. Haka zalika a jihar Borno, an amince da Injiniya Mustapha Gubio a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC babu hamayya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da a waɗansu jihohin ake dakon sakamakon zaɓen yadda ta kaya na 'yan takarar gwamna da ke fatan wakiltar jihohinsu ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.